Assalamu alaikum masu kallon mu. Yau za mu yi bayani akan yadda ake tracking wallet ɗin insider ko kuma profitable trader ko kuma ire-irensu dai. Yadda ake tracking wallet ɗinsu domin a samu token ɗin da za a shiga. Simple abu ne, ba ɓata lokaci, ba wahala, ba komai, sauƙinsa ya wuce misali. Kai da abin da muke so da kai kawai, in yau ka fara zuwa tasha tamu, ka danne, ka daure, ka danna alamar ƙararrawa, ka yi subscribing domin samun shirye-shiryenmu na gaba da zarar mun ɗora. So yadda ake yi ba wani abu bane ba illa idan ka buɗe DEX Screener ɗinka kamar haka, ga tokens ɗin da yawa muna ganin sa, ga wani Zcat, sai na buɗe shi kamar haka. To idan ka buɗe token kamar haka, misali ka ga wani awa 5 da ta wuce, kuma dai menene, mu profitable tracking muke yi, ba wai bincike ba, amma mun tashi binciken ma mun ga yadda yake, kun ga sama yake ta yi. Privacy card waye waye waye. To ni ba privacy card ɗin ba. Amma zan iya duba a kansa, zan duba in ga nan idan ya kasance, bari in kunna brush ɗina, in ya kasance na ga nan ɗin nan, nan kenan, ka ga shi yana tabbatar mun da cewa token ɗin yana, mutane suna ɗan yin magana a kansa kenan. So yanzu nan ina so in nemo profitable trader, zan danna chart and transaction kenan direct. So ga chart and transaction yana buɗewa, sai mu jira ya buɗe muga ikon Ubangiji, muga abin da zai faru. Ba mu da network ne sosai. Bari ya buɗe. Ko kuma bari in koma can baya sai na kuma shiga. 158. Yawwa. Mu jira shi ya buɗe. Bari na ɗan tsaya kafin ya buɗe, yauwa to ya ma buɗe. Network ɗin nawa ne sai addu'a, sai du'a'i. Idan ya buɗe, simple abu yadda za ka yi shine za ka nemo profitable trader ɗin ne, sai mu copy address ɗinsa, sai mu nuna mana process ɗin da ake bi domin a yi tracking a sami token ɗin da ya kamata a shiga. To masha Allah, gashi ya buɗe. So nan kamar yadda ya buɗe haka nan, kun ga duk zuba mai kuɗi ake yi ko? To ku duba wani a nan. Ya cire dala 414. To sai mu taɓa kansa muga. Profitable trader dai mun gane shi ne wanda yake shiga da kuɗi kaɗan ya ci riba da yawa. To kun gani. Kun ga wannan za mu iya kiransa profitable trader saboda mun ga shiga ɗaya yayi, da ya shiga sau ɗaya ya shiga da dala 341, ya fitar da dala 414. To kaga in muka taɓa ta nan, idan muka taɓa nan gurin kuma kan nan gurin, kan address ɗinsa kenan ko, za mu ga ya ci ribar dala 73. Gashi nan ya sai na dala 340, ya sai da dala abin a PNL shine ribarsa. Idan faɗuwa yayi a PNL za mu gani. Kun ga in ka ga green ɗin nan, kowa ya san green dai ya san alheri ne ko? Yana cikin alheri. To yanzu idan muna so mu tracking ɗinsa, simple abu ne. Idan ake tracking ɗin nan, kan nan za ka taɓa. Kamar haka kenan. Idan ka taɓa wannan, wani abu kamar haka zai buɗo maka. Za ka ga open, sorry, za ka ga an ce open in block explorer. Mun gan shi ai ko? To nan ake taɓawa. Sai in taɓa yanzu. Idan na taɓa zai redirecting ɗina, zai kai ni solscan.io. So kowanne ne, idan ma a BSC ka ga token, in ka taɓa zai kai ka bscscan.io. Duk abun ɗaya ne. Kamar ka ce Hassan ne da Usaini, duka kamar su ɗaya. Abin da ya sa muka fi yawan labari da Solana saboda shi ne ya fi trending, kuma mutanen mu shi suka fi son su koya, saboda in ka koye shi ka iya shi kamar ka iya ragowar ne gaba ɗaya. Kusan duk features ɗin, duk abin da za ka gani a can za ka samu akwai a nan gaskiya, sai ɗan bambance-bambance kaɗan da ba a rasa ba. So yanzu za mu jira Solscan ya buɗe, gashi nan. In ya tashi buɗewa, tunda already kan address ɗin mutum ne, ba zai ce mana ka yi pasting address ɗinsa ba, directly kawai zai ci gaba da maka elaborating ne based on akan abin da ka danna kake bincike a kai. So mu jira ya ƙarasa buɗewa mu ga ikon Ubangiji. Masha Allah, Gashi nan yana kan buɗewa. Za mu jira ya ƙarasa buɗewa sai mu nuna yadda ake tracking ɗin. Tracking fa duk ba wani abu bane ba, duk abu ne mai sauƙi. Ba yanzu ba ka taɓo kansa ba, to haka ake idan ka tashi za ka nemo processing ɗin da na bi na bayan nan haka ake bi. Kana scrolling, kana scrolling, da ka ga wanda ya sa kuɗi mai ɗan nauyi ya haura dala irin 100, 200, 300, ko ka ga kuma ka gan shi a profit ya fito ko a asara ya fito ko a riba ya fito, wannan ba matsalar ka ba ne saboda babu wani trader da zai ce baya buga asara. So kai abin da ka fi buƙata ka duba ka ga shin wannan a profit yake? If a profit yake kenan sai ka bar shi, sai ka tafi ka ci gaba da binciken ka. Ba a faɗuwa yake, ka je ka bincike ka ga nawa ya faɗi, nawa ya ci riba. So alhamdulillah, yanzu ga shi ya buɗe. To kun ga a buɗewar wannan yanzu abin da aka ce mana a nan gurin. Sai aka ce mana total value, total value abin da yake da shi yanzu a wallet ɗinsa gaba ɗaya yana da dala 418. Solana balance ɗinsa ya kama kamar Solana 3 ne kuma yana riƙe da six tokens. To ta yaya za mu ga six tokens ɗin nan? Ga inda za mu gani. Kan nan gurin ɗin nan, nan za mu taɓa. Muna taɓawa zai nuna mana ga adadin tokens ɗin da yake da su. Yauwa, muna gani. Amma dukkaninsu kusan ya sayar da su dama. Kusan SOL balance, normal balance ɗinsa ne kusan yake da wannan kuɗin. Yanzu ya sayar da komai kenan, bai siya wani abu. Kun ga wannan za mu iya cewa wannan bai mana ba. Amma still za mu iya duba wa'innan token idan ka yarda da shige da ficensa na token, kamar misali in kai haka ka danna balance changes ɗin nan. To a nan za ka iya gani wasu irin tokens yake siya. Ga wani ka ga Zcash dama muka gani ya siyar ko? To ga shi nan shine last one wanda ya siya. Ga shi muna gani ko? To sai ka duba ƙasa ga wanne ya siya. Ya kuma sayar da coin. Ga wani coin ya kuma sayar da shi. Shi ma sai mu duba shi mu ga yaya wani irin nauyi ne da shi, ya abunsa yake ciki yake. Hanyar da za mu duba kuwa ita ce, za ka kuma danna nan gurin, nan gurin kenan. Sai ka danna shi sai ya tafi next saboda muna so mu gano coin ɗin nan yaushe ya siye shi. Kun ga? Yauwa, ga Zcash kun yauwa kun ga coin nan 12 a sama ko? Kun gan shi a can sama ko? Ga shi nan mun gan shi ai. Sai mu danna mu ga lokacin da ya siye shi, wato a nan kenan. Nan za mu taɓa kan wannan hoton idon. Idan muka taɓa shi ya buɗe kamar haka. Ga shi nan yana buɗewa, yana buɗewa. Za mu duba mu ga na nawa ya siya. Finalize confirmations. Kun ga kamar deposit ne. Ba siya yayi ba. Kun ga wallet ɗin wani dev ce. Kun ga a nan interact abin da ya faɗa a nan deposit with deposit from, ya faɗa ba siyan sa yayi da kuɗi ba. Kawai sako mai shi aka yi kan wallet ɗinsa. Ta inda za mu tabbatar da ba siyan sa yayi da kuɗi ba kuwa, idan muka duba nan za mu ga transfer ɗinsa, ba za mu ga direct from, yauwa kun gani? Da a nan za ka ga daga inda ya siye shi, da a nan za mu gani. An ce daga pump.fun zuwa wani abu. Wannan transfer sai wannan wallet ɗin wani dev ɗin ne yake wasa da hankalin mutane da ita. So wannan ba za ta yi mana daɗin bincike ba gaskiya, sai dai mu tafi mu nemo wata. Yanzu za mu tafi za mu nemo wani. To process za mu nemo wani, bari mu yi haka mu ga. Ga wani hub. Bari mu buɗe shi mu gani. Yauwa, to sai mu duba transaction mu nemo wani wanda muke ganin kamar profitable trader ne ko wani abu. Wannan shine fa tracking. Shi ma'anar tracking ka bi mutum ka dinga gani ka ga shin wannan ƙwararre ne. Idan ƙwararre ne to kawai duk abin da ya siya ni ma zan iya siyan sa kenan. A'a, ban yarda da iyawarsa ba. To ta yaya za ka gane? Sai ka dinga bibiyarsa. Da ka gan shi da ya sayi token a lokacin, sai kawai ka je ka duba ka ga shin yana kan entry ne. In yana kan entry kai ma ka siya. Kai kuma sai ka zama smart kafin ya fita kai sauri ka fice saboda wataƙila in ya fita zai ɗan dumpa token ɗin. Shi ne fa kawai tracking ɗin, ba wani abu ba. Simple abu ne, ba wani ɓata lokaci. Yanzu ga shi yana kan buɗewa. Za mu jira ya buɗe domin mu ga abin da yake faɗa. Sai mu bada ƴan sakanni network ya bamu haɗin kai mu buɗe mu gani. Yauwa, masha Allah, ga shi na buɗe. So ga wani Ya sa dala 294. Bari mu taɓa mu ga wannan mai wasa da token ɗin ne ko kuma sabo ne yanzu ya shigo. Kun ga wannan mai wasa da shi ne, kun ga ya shiga ya fita, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. To ta inda za mu gane yanzu muka taɓa nan za mu ga riba yake, kun gani? A faɗuwa yake. Ta yaya za mu gane a faɗuwa yake? Da muka taɓa wannan kan account ɗin nasa gaba ɗayan dala ɗari da 1,040 ya siya, amma ya sayar dala 800, kuma still PNL ɗinsa yana da minus 200. Kun ga? Amma me yake nufi haka? Ba fa yana nufi a asara yake ba. Abin da za ka lissafa, in dai wannan lissafin nasa yanzu unrealized, a nan unrealized ɗin nan yana da 294, sai ka ce 800 ga 294. In ka calculation zai baka nawa? 800 ga 200, 1,000 kenan, ga 90 ga 24. Kaga a riba yake. Amma ribar ba wata riba ce ta a zo a gani ba saboda wannan scalping ɗin da yake ta yi, da wataƙila jira yayi a wani lokaci guda da tuni ya samu abin da yake so. So wannan dai bai mun ba gaskiya. Ba irinsa nake so ba. Bari in nemo mana wanda nake burin mu bincike a ire-irensu. Kawai bari in taɓa top traders mu gani. Top traders. A top traders ma za ka fi ganin wanda suka fi kowa motsinsa. Yauwa, to ga shi a nan. A nan in ka buɗe top traders a sama kenan ko, ka dinga dubawa ka gani. Idan ka ga nan gurin empty, mutum fa bai siya ba a kafin ya shigo kasuwa. Babu mamaki dev ne ko wani insider ne tun yana Funding Curve ya siye shi. Shi yasa baka ga ya za a ce mutum bai siya ba amma ka ga sell. Ka ga a nan, nan babu kuma nan sell. Ko ba haka ba? Ka ga nan kenan. Ga wani nan kuma an ce maka ya sai na dala, ya sai guda miliyan 19 a transaction huɗu. Amma ku duba ya sai da guda miliyan 62 a transaction biyu. To abin tambaya a nan dan Allah, ya kai da ka sayi guda 19 har ta koma 62? Ba fa darajar su ce ta tashi ba. Guda kawai miliyan 19 ya siya ya sayar da 62. Kaga kenan kafin ya shigo kasuwan nan ya daɗe da cinikayya da shi. To kaga wannan ma babu ruwanka da shi. Sai ka ci gaba da sama. Har sai ka nemi wanda za ka iya bibiya ka ga yauwa. Ka ga nan ma duk ga ire-ire. Kun ga wannan duk kusan su ne. Nan ma miliyan 40 ya siya. Can ya abun nan. To nan ne duk bai mun ba gaskiya. Bari mu je mu ƙara dubowa. Sai mun samu wanda ya mana sannan za mu yi magana a kai. Bari mu taɓa holders mu ga. Masha Allah. Ga wani mai dala 1,100 da ɗari da bakwai da wani abu. Shi ma bari mu duba shi. Haka fa ake. Wannan shine analysis. In ka zo analysis ba a yin gaggawa ka ce ai na duba ɗaya biyu bai ba, kawai na haƙura. A'a, ci gaba da dubawa. Yauwa, kun ga wannan? Kun ga wannan ya za a ce kawai bai siya ba sai ja muka gani ya siyar. Kaga akwai matsala kuma gashi sai yana riƙe da wani percentage. Sannan ga wani ilimi, in dai ga wallet da irin wannan yanka gidan, wannan gida gida gidan, haka yana nufi da wallet ɗin dev ce ko insider. Ma'ana abin da take nufi, kafin ya shigo DEX Screener ɗin nan ya fito waje, already mutum ya siye shi yana da shi. Shine abin da wannan yake nufi. Don haka kun ga wannan sai ku ji tsoro, kusan kuma wani irin shiga za ku. In ka ga mutum da irin wannan, kasancewa ba wai lallai sai dev ba ne ba. Wanda ya riƙe token ɗin nan ma bai ya siye shi tun a farkon fitowarsa a Funding Curve kafin ya fito DEX Screener. To a nan ma za ka gan shi. Kun gane ai? Yauwa, ina fatan mun gane. Kun ga wannan ma mun ƙara samun wani ilimi. Amma da haka to in tafi mana in nemo, yauwa, ga wani soja, Soyjak, Soyjak a kwanansa nawa? One day. To wannan ya ɗan yi kwana ɗaya. Bari mu gan shi mintinsa nawa. 11K. Bari mu buɗe shi mu ga. Wannan Soyjak ɗin nan ya kamata in yi bincike a kansa ma gaskiya. Da yanzu a kwanakin nan abin da yake trending a Solana fuskar mutum ne gaskiya. Zan duba shi sosai in gani in da rabon za mu ci abinci a kai, sai mu shiga mu gani. Amma kun ga kwanansa 1 da minti 13, kuma kun ga ba community takeover ba ne. Bari ya buɗe mu ga yanayin abin da yake ƙunshe da shi. Haka fa ake yi fa, wannan shine fa analysis. Kun gane? Na san tun kafin ma mu samu wanda ya mana already mun riga mun gane. Abin da ya sa kuka ga nake mana haka, zan iya nemowa direct, na san yadda zan yi filtering in kamo mana direct kawai in kamo mana su. Abin da ya sa nake nuna mana haka saboda ɗan uwana ɗan baiwa, kar ka zo daga buɗewa ka ce a'a, To ai ni abin da aka koya gaba ɗaya na zo na kasa ganinsa. A'a, yasa nake bi kamar da irin tunaninka, tunanin kowa. Ka bi abin a sannu in kana duba ka ga ba ka samu ba, wataƙila filtering ɗinka ne bai ba, sai ka kuma zuwa ka yi filtering har ka samo token ɗin da za ka shiga ka ga akwai profitable traders a kansa. To wannan dai wannan ɗin nan token ɗin da ya ɗan yi kwana ɗaya gaskiya ya fi zahiri ba ma mu sata amsa. Za ku tarar duk masu turo signal kusan majority za ku tarar token ɗin da ya kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku ire-iren suke bayarwa. Sai ka shiga kai swing trade ɗinka faka-faka, ka samu ribar ka, ka tashi ka bar musu kasuwarsu tunda dai ba gidanku ba ne ba. Kun gani ya fara tashi ko dama na san wannan token ɗin da wuya bai yi abin arziki ba. Saboda yanayinsa gaskiya ni ya mun. Kawai ni daga hoton ma ni kawai ni na ji hankali na ya kwanta gaskiya. In wannan zai iya buga 3x, 5x ma za ka iya zuwa yanzu anjima ka gan shi ya koma 600K. Shi ya fi komai sauƙi wannan token ɗin. Yauwa bari mu ɗan jira ya buɗe sai mu sha kallo. To masha Allah gashi ya buɗe. So gashi yanzu ya buɗe, za mu duba shi a natse domin mu ga shin ya kamata mu shiga ko bai kamata mu shiga ba, kuma ya za mu samu token ɗin da za mu yi abun nan. To yanzu kuma abin da za mu yi, kun ga wani ya zuba mai kuɗi da yawa, bari mu ga shin wane irin trading yake yi. Shiga ya ga ba arziki ya fice. Bari mu taɓa mu ga. Kai ai wannan bari mu taɓa shi mu ga. Kaga yana iya shiga trade da kuɗi mai ɗan nauyi. Waɗannan su ne kamar wanda muka fi yarda da profitable traders ne, za ku ga mutum yana ɗan shiga trade da ɗan kuɗi mai ɗan nauyi a hannunsa. Yauwa. So alhamdulillah gashi mun yi sa'a irin abin da nake so kun gani. Mun duba a nan SOL balance ɗinsa yana $500, kuma token balance ɗinsa na token ɗinsa yana $192. To abin da za mu duba a nan, in ka tashi sai ka yi haka, sai ka tafi balance changes. In ka zo balance changes sai ka jawo nan gurin. Idan ka jawo nan sai ka yi haka, Soyjack. Yauwa. Kun ga a nan? Ga Soyjack, ga Soyjack nan already mun riga mun ga trade ɗinsa ya wani dala 6 sai mu dawo baya. To haka ake dubawa. Sai ka ga token ɗinsa lokacin da ya siye shi a nawa ya siye shi, sannan da ya siyar a nawa ya siyar. Ya ci riba ko bai nan fa duk trading ɗin da ya yi gaba ɗayansa fa tonon asiri ne nan. Wannan shine ma'anar tracking. Za ka yi tonon asiri, duka motsinsa za ka gani a hannunka. Duk abin da ya taɓa siya, da wanda ya siyar, da wanda aka siyan mai, da wanda aka yi, duk za ka gani a nan wurin. Bari kafin ya ƙarasa buɗewa bari in nuna mana wani abu kuma. To a nan gurin daidai nan, a nan ake ganin token ɗin da yake riƙe da su sai ka siye su. Misali ka je ka duba can yayi daidai sai ka taɓa kan gurin. Idan na taɓa ka gani? Kaga yana riƙe da wani Donica Leonce USDC, ga wani menene Sidelina Launch Coin Defacket wane ne wane ne, ga su nan dai. Kaga wannan $84 yake daidai. Cycle Shock. To kaga waɗannan a nan ake samo trading tokens. Idan ka ga mutum yana shiga kasuwa, yana shiga ya fita da riba, kawai in kai duban nan yadda na ce mana irin wannan duban na ƙasa, bari in ɗan yauwa ko ya buɗe, yauwa kun ga nan page 2 ɗinsa ma ya buɗe. Kun ga abin da za ka duba dama sai ka duba ga SLP token, kaga kaɗan ya siyar a nan. To abin da zai ɗan bani wahala, abin da ake buƙata dai, abin da ake buƙata guda ɗaya ne. Yauwa ga wani Donka Don me yake Donica ko a can sama, bari mu taɓa shi sai ka yi haka, sai ka taɓa Donica ɗin nan sai ka ga na nawa ya siyar. Kaga Donica ɗin nan ya siyar da Donica a kan 580 da 31 ko? Ko? Yanzu kuma idan a yanzu zai siyar ne, shine wannan 540 da muka gani. Ana nufin yanzu darajar wannan coins ɗin nasa yanzu da 40 zai cire. Da yanzu da bai siyar ba sai yanzu ya sayar da shi, yanzu da muke magana da 40 ne. Amma kuma shi abin da ya sayar da shi, ya sayar da shi 540 da 31 wannan Donica ɗin nan. To kaga kai sai ka yi ƙara baya sai ka hango kai kuma a lokacin mun ga yanzu da 40 ya sayar da shi ko? Sai mu nemo ina Donica ɗin nan lokacin da ya siye shi. A lokacin da ya siye shi sai ka nemo shi. Haka ake, sai ka yi ta jan ƙasa har sai ka nemo shi. Kaga yayi nisa da yawa, ya daɗe da siyansa.
Ya zai wahalar da mu, bana son ɓata mana lokaci. So anyway, abin da ake dubawa da irin exactly, idan misali a sa misali shine wannan yayi ƙasa da yawa ne, ba kan na wahalar da mu. In ka taɓa nan ɗin, za ka ga shi ma a nawa ya siye shi, sai kai converting da a nawa ya siya. To idan ka ga kamar irin token ɗinsa guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, bana son ɓata mana lokaci ne saboda mun yi taking musu time, bana son kuma bidiyon ya tsawo da yawa. Haka ake yi, sai ka dinga dubawa a natse, sai ka ga a nawa ya siya, a nawa ya siya. Kaga kamar token uku, huɗu, biyar, ka ga yanayin darajar, yanayin ribar da yake ci, to ka san wanda yana cin riba da yawa. To kawai token ɗin da yake riƙe da shi a yanzu, ka san wataƙila token ne mai kyau, sai ka je ka ƙara ɗan analysis ɗinka sama sama a kai. Kawai sai ka siya. Shikenan fa, ka gama fa tracking wallet ɗin mutum fa. Da fatan mun gane. Ina roƙon mutanen mu da za a danna subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu na nan gaba. Zaran mun ɗora. Na gode, na gode. Kar ku manta da bana son a min downloading bidiyo. Na fi so ka kalla online ɗin nan, ka yi mun comment a nan, domin haka shi zai bani ƙarfin gwiwa in ci gaba da yin mana bidiyo a ko da yaushe. Sai anjima.